Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ga wasu nasihu a takaici. Wani bawan Allah mai hikima yake ga ɗansa cewa ya bunay la tubalig kathiran fi ayyi amalin taqumu bihi. Kar ka tsananta, kar ka wuce gona da iri a cikin dukkan wani abu da kake, duk wani aiki da zaka yi, kar ka wuce gona da iri a cikin wannan aikin. Kar ka tsananta, ka zama mai adalci da daidaito akan duk abin da zaka yi. Kar ka wuce gona da iri ta sama, kuma kar ka gaza a inda ya kamata, ma'ana ka zama daidai ruwa daidai tsaki. Kamar yadda Allah yake faɗa mana ko yake umarta mu a cikin Alkur'ani, Suratul Baqara aya ta 143 in ba manta ba, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Kamar haka muka sanya ku al'umma wacce take wasatan, al'umma wacce take tsaka-tsaki, matsakaiciya, wacce take mai adalci da tsakaitawa a cikin dukkan abin da take yi. Allah bai taɓa umartar mu da wuce gona da iri ba a cikin wani abu, ko da kuwa ibada ce wannan abun. Allah ya umarce mu yi ibada, sannan mu yi bacci, mu ci abinci, mu je kasuwa. Ma'ana kamar yadda manzo Allah ke faɗi a cikin hadisi mai ati kulli dhi haqqin haqqahu, inna li rabbika alayka haqqun wa li jasadika alayka haqqun wa li kaza kaza kaza, kamar yadda ya zo a hadisi. Ubangijinka na da haƙƙi a kanka, jikinka na da haƙƙi a kanka, lafiyarka da sauransu. Fa ati kulli dhi haqqin haqqahu, kowane ma'abucin haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. Saboda haka in an ciza a hura. Dan kar ka taɓa ɗaukan wani abu ko a mutu ko a rai abin bai zafi haka ba. Ko addini ka yi shi daidai ruwa dai tsaki. Wata ran ka yi bacci, wani sa'an ka yi bacci, wani sa'an ka yi sallah da daddare kenan. Wani sa'in ka yi karatu, wani sa'in kuma ka kwanta ka huta, ko ka je hidimarka, ko ka je kasuwa ko wani abu. Kar ka taɓa ɗaukan wani abu da zafi, ɗan uwa musulmi. Mun gane ko? Kamar yadda ya zo a hadisi, ɗaukan addini da zafi shi ya halakar da waɗanda suka zo kafin mu. Dan haka ɗan uwa, kamar yadda Allah ke faɗa mana kuma a cikin Alƙur'ani, i'lamu anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah ghafurur rahim. Haka siyakin Alƙur'ani yake, kuma haka tsarin Allah subhanahu wataala yake. In an ciza a hura, ku sani Allah mai tsananin kamu ne, sannan kuma Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. Ka gani ko? Abun guda biyu, wuta da ruwa, an haɗa su guda. Saboda haka haka ya kamata mu zama. Kar mu zama masu tsanani. Shugaba ne kai a wurin aiki, kar ka zama kullum wuta kake bawa masu aiki ƙarƙashin ka. Kai mai gida ne, kana da mata da 'ya'ya, kar ka zama kullum kawai wuta ce tsakaninka da waɗanda suke ƙarƙashin ka nan. Wani sa'in in sun yi ba daidai ba ka tsananta, wani lokacin kuma a yi fara, a yi dariya, a yi mutunci, abin da ya kamata. Sannan kar ya zama ka ajiye matarka kawai gum a gida. A'a, wani sa'in ka ɗan fitar ita, ta ɗan rayyaha dimaginta, ta ɗan samu nutsuwa da walwala a kanta. Ka kai ta ku ci abinci, ka kai ta ku je ku kalli ruwa, ka kai. Da haka duk yadda kake mu'amala da mutane, ya zama kana da wani plan B a kansu. Kar ya zama ka sa trust ya yi yawa. Mun gane, muna kallon yadda cin amana ya yawaita a tsakanin mutane. So kada ka yi trusting mutum 100% ta yanda ran da ya tashi cin amanar ka kai kan misali a ce ya tashi kwalfe ka, in ya kwalfe ka a ce ya kai ka ƙasa, ba za ka sake miƙewa ba kenan. A'a, kamar yadda ma Turawa suke cewa kar ka sanya ƙoyinka a cikin basket guda ɗaya. Ya zama kana da wasu tsare-tsare, kuma kowa ya zama yana da iya matsayin shi, iya limit ɗinsa a rayuwarka. Mun gane ko? Rayuwar nan tana buƙatar tsari, yan uwa. Kada ka saki abu a sake. Kamar wannan nukuɗar da na gama magana akan ta na cewa kar ka tsananta akan komai. Wallahi ni kaga daga cikin tsarin rayuwata ban taɓa, na daina yarda wai na yi wani abu under pressure. Ko kai waye, baka isa ba yanzu ka zo min da abu yanzu yanzu nan, ka nemi wannan abun a wurina kuma na yi maka shi yanzu. Wallahi baka isa ba. Ban da plan akan wannan abun, saboda haka ba zai yi ba, dole sai ka jira. Ina da abubuwa da nake yi, kuma komai ina sa mishi lokaci. Za ka faɗo min kawai daga sama, baka san wani hali nake ciki ba, kawai ka tursasa ni wani abu. Sai dai in na ga a lokacin in na yi ba takura, kuma na san cewa kai in na maka gaba ba za ka zama matsala ba, to sai ne wannan abu. Amma ko ina da halin yi, sai na koya ma darasin cewa so ka bani lokaci tukuna. Yawwa, ba wai kawai na tanadi wannan abin da kake buƙata ba ne ina jiran ka. So ya kamata mu zama muna da tsari, muna da dokan da ba wanda ya isa ya karya ta. Sannan wannan mahaifi yake gaya ma ɗansa cewa kar ka bayar da soyayyar ka 100% ga wani mutum, mace ce ko namiji. Kar ka yi haka, domin za ka iya fuskantar karyewar fata ko kuma za a iya karya zuciyarka. Kuma wannan tabbas haka yake. Zukatan nan suna da saurin jujjuyawa. Yanzu zaka ji kana son abu, yanzu zaka ji ba ka son shi. Dan abu kankani za a yi maka sai ka ji kawai kai mutum ya fita a kanka. Saboda haka kada ya zama 100% soyayyarka tana kan wani. To ran da ya tashi rabuwa da kai ya zaka yi? In ma bai tashi rabuwa da kai ba, in kwanakin sai ya ƙare a ce mutuwarsa ta zo, kai kuma kana raye, to mutuwa za ka yi kai ma? Ko kuma a ce za ku canja waje, zai bar garin da kake ko za ka bar garin da yake. So kaga duk saboda irin wannan, in mace za ku iya rabuwa, komai zai iya faruwa, mutuwa tana da sauransu. Dole wannan ma mutum ya zama yana kula a kai. Kar ka zama ka sa soyayyarka ta yanda in an rasa wannan soyayyar kai rayuwarka tana cikin haɗari. La, ka yi soyayyarka da wayo da dabara da wayewa. Sannan kar ka ɗauki problem kai ta tunani akan problem. In kai ta tunani akan matsaloli, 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 to za ka haɗu da depression. In za ka yi tunani, ka yi tunani akan abu mai amfani, negative abu, reasonable abu, abu mai amfani, abu mai ma'ana, abin da zai ciyar da rayuwarka gaba, abu mai inganci da cancantar da ya kai ka ɓata lokacinka da tunaninka akan wannan abu. Amma kar ka ɗauki problem, abin da ya riga ya faru, matsala ne, kuma ba nema mata mafita kake ba, matsalar kawai kake ci gaba da naƙashawa a cikin tunaninka, to za ka haɗu da depression. Don haka in mutum zai yi tunani, ya yi tunani akan abu mai amfani wanda zai ɗaga rayuwarka daga wani mataki zuwa mataki na gaba da shi.
Sannan mahaifin ya ci gaba da gaya wa ɗan cewa la tu'amilin nasa mu'amalatan khassatan li'annaka qad tusbihu urdatan lil istiglal. Kar ka riƙa mu'amala da mutane mu'amala ta musamman, ma'ana duk wanda zaka yi mu'amala da shi ya zama kana mu'amala da shi mu'amala ta musamman, ya ji kamar babu ya shi. A anzilin nasa manazilahum, kamar yadda manzo Allah ya faɗi. Ko ajiye mutane a matsayinsu, kowa ka bashi matsayin shi daidai shi, babu ragi babu ƙari. Domin in ka ba wa mutane matsayin da ba su da shi, to su sai su ɗauka gaske ne, su riƙe wannan matsayin makamin da kai za su rinƙa yi maka wulaƙanci, suna taka ka. Saboda haka idan kana mu'amala da mutane irin mu'amala ta musamman, kowa haka kake mishi, to za ka zama wanda za a riƙa taking advantage a kan shi, ana cutarsa, ana taka shi, ana mishi duk abin da bai kamata ba. Don haka sai mu kiyaye wannan. Sannan baban ya ci gaba da gaya wa ɗansa cewa la tunfiq kathiran min al-mal li'annaka qad tusbihu faqiran. Kar ka yawaita kashe kuɗi, kai ta ɓarnar kuɗi, domin za ka iya a waye gari kuɗinka ya ƙare ka zama matalauci. In za ka kashe kuɗi, ka kashe kuɗi daidai gwargwado, sannan kuma akan abin da ya kamata ka kashe masa kuɗi. Idan yanzu ana sai da wannan abin ₦10 a wannan shagon, amma ga wani shago can wanda aka sa AC da abubuwa aka yi mishi decoration wanda yana cikin mall, ana sai da wannan abin ₦30. To in dai shi ne wannan abin da ke ƙaramin shago, shi ne kuma a babban shago, duka amfanin su ɗaya, darajar su ɗaya. Wayewa da ci gaban tunani shine ka zo shagon da baya wannan wurin mai tsada, wato shago na normal mutane cikin sha'abiya, ka zo ka saya don ka samu raran kuɗi. Ka san akwai waɗanda suke gaba da sauƙi a cikin mutane, wanda suke gaba da rangwame. Mun gane? To kar ka zama a cikin su. Akwai wanda duk abin da aka ce mishi wannan abin gashi ya ji kuɗin kaɗan kawai, wannan abin bai da kyau ne. Sai ka kai shi inda za a gaya mishi abu da tsada tukunna kafin hankalinsa zai kwanta. Sannan na zaune abokina yake min waya, yake ce min, yana waya na dariya, yake ce min zan zo zan na maka wani abin al'ajabi. In ce mishi me ya faru? Ya ce a kai dai sai na zo. Wallahi da ya zo wani gajeren wando ne ya sayo wa wani bawan Allah. Gajeren wandon nan an sayo shi da riga, wallahi sun kusa naira miliyan 1 a nan cikin Cairo, sun kusa naira miliyan 1. Muka haɗu muka yi ta mamaki. Ya ce to in ka nuna mishi inda za a je a samu sauƙi ma zai ɗauka kai ne baka waye ba, baka san abin da kake yi ba. Kuma irin ma'aikatan gwamnatin mu ne na Najeriya ya zo nan. So ka gani wannan wani irin abu ne, wani irin abu ne wannan. So haka za ka gani. Akwai wanda in taɓa gani, ni na raka shi ya sayi abu. Wallahi cable wannan da ake cajin waya da shi, cable wannan, wallahi mun sayi cable ɗin nan a lokacin da ya kai ₦100,000. Da na buga kuɗin ya kai ₦100,000. Me zafi haka? Me zafi haka? So akwai irin wanda rayuwarsu take a haka, wanda zaka ga komai sai sun lalata kuɗi. Kuma abin mamaki, abin mamaki, zaka ga ko ka yi musu wahala kai ba za su iya biyan ka haƙƙin ka ba ma, balle su maka wani ihsani. Suna wannan, suna kwarfe kuɗi haka a gaban ka kana kallo. Sannan yake ce mishi la ta'kul kathiran fa sawfa tusabu bisumna. Wato kar ka yawaita cin abinci da yawa, zaka zama mai ƙiba sosai. In kai ƙiba da yawa kuma, to ku tambayi masu ƙiba ku ji yaya take kasancewa, ya take kayawa idan mutum ya ƙiba. Da yawa muna kallo zaka ga suna ta ƙoƙarin rage ƙiba, su ne gudu, su ne rage cin abinci, su ne kaza kaza. Akwai matsala da yawa ƙwarai da gaske wanda masu ƙiba suke fama da ita. Saboda haka ci abinci daidai buƙata, kar ka zama nahim wanda yake mai mugun cin abinci, jikinka sai ya buɗe ya ƙiba, ka zo kana tafiya da kyar, kana tashi da kyar, kana zama da kyar, kana nishi da kyar, komai da kyar. So a taƙaice dai abin da nake so na faɗi a cikin wannan bidiyo shine duk abin da za ka yi, ka yi wannan abin cikin daidaito da tsakaitawa da adalci da kuma cikakken hankali da kaifin ƙwaƙwalwa. Mun gane ko? A cikin dukkan abin da ka tashi a rayuwarka. To yayin da kai haka, kai ma za ka fi jin daɗin rayuwarka, kuma abubuwanka za su rinka tafiya daidai yadda ya kamata. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.